Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisha ta ce, "Fata barakallahu ahsanul khaliqin," ta furta a ranta, sai yanzu ta yadda da zancen Aliya da take gaya mata Khalifa mai kyau ne, irin kyan da ba kasafai ake samun maza da shi ba. Banda yau, da za ta iya rantsewa cewar faɗin Aliya ne, tunda bata taɓa tsayawa ta kalle shi haka ba. A karan kanta, ta ji tana jaddadawa kanta ta yi iyakar iyawarta wajen tsayawa a matsayin ƙanwarsa. Tabbas, ko ba daɗe ko ba jima, matar Khalifa na nan tafi. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Daga wannan tunanin ta gangaro kan mahaifiyarta, tunanin da rana ba ta fitowa ta faɗi ba tare da ta yi shi ba, sau babu adadi. A hankali take nazarin labarin da Gwaggo Asabe ta bata, tana tuna duk wata kalma guda ɗaya ta cikin labarin, bata bari ta suɓuce mata ba. Umminta ta yi nisa, nisan da ba a jin kira. Abin ya ratsa shekaru da aka ɗauka ba wasa ba ne ba. Wa za ta kama? Wa zai taimake ta? Wa zai taimaka mata ta dawo da umminta hayyacinta? Aƙalla yanzu ta samu sauƙin wasu abubuwa ta wasu fannin, tunda har gashi dangin Ummi da dangin mahaifinta sun iya tarayya waje guda lokacin bikinta. Abinda iya zamanta ba ta taɓa gani ba. Kusan yanzu babban matsalar shine yadda za ta farkar da ummin nata, yadda za ta samu soyayyar uwa kamar kowace ɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta shiga maimaitawa sau babu adadi kan Allah ya kawo mata ɗauki. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Ba ta tashi farkawa ba sai daidai lokacin sallah azahar. Duka sai take jin wani iri babu daɗi jikinta, saboda bata saba zaman daɗe ba haka a gida. Toilet ta laluba a nan falon, ta ɗaura alwala ta tada sallah. Daga can wajen Ammi kuwa, duka hankalinta na wajen Aisha har sanda aka kammala abincin rana. Da kanta ta sa aka shirya komai, ta ce wa mai aikinta ta ɗauka ta kai mata. Karɓa Amal ta yi, ta wuce da shi don tana son sake tabbatarwa da kanta haka Aishan take. Tana shirin fita daga kicin ɗin Haidar ya shigo. Baya ta ɗan ja kaɗan ya samu ya shigo ɗin, saboda ta san halin shi sarai. Hakan nan ya ƙi jinin su, bata san dalili ba, sai dai dalili kusan ya yi shige da na Khalifa ne. A sanda dukkan abin da ke faruwa ya faru, Haidar na da ɗan wasu wayon, yana tuna wasu abubuwa daga ciki. Yana da zuciya sosai, shi yasa shi ma ya kasa mantawa. Dalilin kenan ma da suka ƙi zaman gidan gabaki ɗaya da aka tashi hidimar biki. Suka koma gidan wani abokinsu, shi da Mus'ab, da ke bayan layinsu. A ladabce kamar yadda suka saba ya gaida Ami. "Ina Mus'ab ne? Ai an gama bikin, sai ku dawo gida hakan ko? Yau insha Allahu mun yi missing ɗinki, Ami." Murmushi kawai tai tana duban sa sanda yake duba abin da aka dafa. Don shi ba daga nan ba wajen son abinci, musamman mai daɗi. Kusan halayyarsa suna mata kamanceceniya da na Khalifa. Sanda ta shiga tana zaune saman abin sallah da ta samu kan hannun kujera. Da murmushi kan fuskar Aishan ta amsa mata sallama. Amal ɗin ta ƙaraso ciki, idonta na kan Aishan, wanda ranta ya ci gaba da soyuwa irin na kishi gami da fargaba. Lallai a ɗazuma bata kalle ta sosai ba, kila saboda kada wani ya gano kallon ƙurulla da take mata. "Ya biki ci komai ba?" Amal ɗin ta faɗa tana duban abincin. Murmushi ta sake yi, "Na ci mana." Bata sake cewa komai ba, don bata jin za ta iya sake cewa ɗin. Ta ajiye mata wancan kwandon, ta ɗauki ɗayan ta fice. Sai Aisha ta bi ta da kallo saboda ta fuskanci kamar ta ɗan sauya. Gabanta ya faɗi, ta ji babu daɗi a ranta. Wataƙila ta ji rashin daɗi ne saboda bata ci wani abu ba a ɗazu. Ita kuma ta ci iyakar cikinta kenan. Ba za ta so ta soma ɓata musu ba daga kwana ɗaya tak cikin gidan. Saboda haka ta sauko ta zuba abincin cikin plate. Ita kanta ta san ba za ta iya cinyewa ba. Amma haka ta dinga cusawa sai da ta ji tana son yi wa kanta illa, sannan ta rufe. Ba daɗi haka cikinta ya yi mata. Hakan ya sa ta tashi ta soma ɗan kaɗe-kaɗe a falon da goge-goge. Ko zai zazzage. Abinka da wanda ta saba, sai kawai ta zarce da shara. Ta gyara falon sosai, duk da ba a hargitse yake ba, amma komai na son gyara. Take ya sake yin kyau da ƙyalli. Sanda ta gama, uku ta gota.
Sai ta sake alwala ta kuma zama tana jiran sallar la'asar. Ita irin wannan zaman san bata saba da shi ba, shi yasa take jin ta kamar cikin kurkuku. Ana gama sallar la'asar mai aikin Anni ta yi knocking ƙofar. Bata tambayi waye ba don ta san koma waye dan cikin gida ne. "Anti, Anni ta ce in duba mata lafiyarki." Murmushi dai tana jin daɗi har cikin ranta. Ganin ta sake samun daɗin masoya a faɗin duniya. "Lafiya lau, ko za ki yi min jagora na koma ciki?" "Babu damuwa." Ita ma ta amsa, sauƙin kan Aisha na burge ta. Takalmanta kawai ta zura ta mai da ƙofar ta rufe kamar yadda ta same ta. Ta bi bayan mai aikin suka jera. "Anti, me sunanki na gaskiya?" "Aisha sunana. Zan ji daɗi idan kika kira ni da shi." Baki ta kama sannan ta ce, "Wane mutum? Uwar masu gida ce fa. Ni na soma sunan Anni kenan ai." Murmushi Aisha ta har cikin ranta ta ji daɗi. Haka suka ci gaba da takawa, Raliya na sako wa Aisha hira jifa jifa. A falo suka tadda Anni da fara'a take kallon Aisha. "Raliya, kar ki ce min taso ta kika yi." "A'a wallahi Hajiya, ita ta ce min za ta taho." "Au to, shikenan to. Tafi ki ƙarasa aikin ki." Wucewa kicin tai yayin da Aisha ta zauna ƙasan kafet kusa da Anni. Anni ta lura kamar ɗabi'ar ta kenan. Bata yi mamaki ba, duba da yanayin halayyarta da rayuwar da ta taso. Za ta so ta saki jiki da ita, ta dinga jin ta kamar mahaifiyarta. "Aishatu, ya za ki zauna a ƙasa? Na gaya miki nan fa kamar gidanku ne." Murmushi dai kanta a ƙasa ta girgiza shi. Nan ma yayi, na gode. Kin ga, kin ki sakin jikinki da ni har yanzu 'yata. Ba na son ki dinga kunyata. So nake ki saki jikinki kamar Khalifa kike a gurina. Na gode, ta furta a hankali tana mamakin sauƙin kai da son jama'a irin na Anni. Duk da dukiyar da suke da ita, amma sam ba ta ganin ta. A hankali Anni ke jan Aisha da hira duk don ta saki jikinta. Sai dai maganar ta bata wuce eh ko a'a ba. A haka Amal ta cin musu. Zaman nasu sai ya ɗan taɓa ta. Da da ne ita Annin za ta nema, amma gashi tun ba je ko ina ba, kwana ɗaya kacal Anni ta soma sauya sheƙa. Hakan ya sanya ta shiru, bata fiye saka hirar tasu baki ba da yawa. Duk da Anni na sako ta, sai ta ɗauki remote kawai ta canza tasha, sai dai rabin hankalinta na kan hirar tasu. 5:30 na yammaci ya dawo gidan, da sallama ya shigo falo ɗin, dukkansu suka amsa mishi. Idon shi ya sauka a kanta, yadda take zaune a ɗarare ya kalla, sannan ya maida duban shi ga Anni, ita ma shi take kalla tare da yi masa sannu. Ya samu ɗaya daga kujerun ya zauna yana zara takalman ƙafarsa yana ɗan ciza lips saboda yadda ya ji yatsunsa sun riƙe. Ɗora ƙafar shi ya saman ɗaya cinyar tasa yana lanƙwasa yatsun nashi. A sace Aisha ke kallon sa, abinda ta karanta cikin ƙanƙanin lokaci kamar shine jigon gidan. Bata taɓa ganin mahaifinsa ba, hakan nan bata taɓa tambayarsa ba game da mahaifinsa. Sai ta ji kamar bata kyauta ba. Ya san komai game da rayuwarta, ya damu da komai nata, amma ita bata taɓa karar tambayarsa komai nasa ba, duk da cewa ta sani a sannan da ta tambaye shi ba lallai ta samu gaskiyar abin da take son ji ba, tunda ta sigar da ya zo mata daban. Haɗuwar tasu ta zo ta wani bahaggon yanayi, bayan ɗaurin ɓoyen da ya ƙulla ya zo da shi a haka, da fuskar da ba tasa ba. Har yau tana mamakin me yasa ya aikata hakan, kuma tana son jin dalili. A sace ya dube ta, shi ma yana jin rashin kyautawarsa na wuni guda. Ya kamata ko sau ɗaya ya kira ya ji ta, ya ji ya ta wuni a bakon guri. Sai suka haɗa idanu dukkaninsu, kowa ya janye idanunsa daga na ɗan uwansa, ya ci gaba da matsa yatsun sannan ya ce, "Ya kika wuni, ya baƙunta?" Anni ce ta amsa, "Takwarata kam, ai akwai baƙunta, har yanzu ta kasa sakin jiki mu yi hira." Sake sata kallon ta yi, iya zaman shi da ita ya san cewa ba kasafai take iya buɗe baki ta yi hira ba. Murmushi kawai ya yi wa Anni a matsayin amsa. Ido suka haɗa da Amal, ya ɗan jefa mata harara ya kau da kai. Ta san me yake nufi, sai ta basar kamar bata gani ba. "Ya Khalifa, wannan ai aikin amarya ne ko?" Amal ta faɗa tana son koyaya Khalifan ya kula ta. Allah ya sa Anni na amsa waya bata ji me ta faɗa ba. Tsuke fuskar shi yayi kaɗan, ya fuskanci sassaucin da ta ga yanayi mata ta ɗauka wani sauƙi ne. Take ta shiga taitayinta, sai ya miƙe yana cewa Anni, "Zan shiga na watsa ruwa." "Ba laifi, sai ka fito, abincin fa?" "A kawo min Anni, na gaji, ba zan iya fitowa ba. Ina jin sai sallan Magrib. Allah ya nuna mana." Ya amsa da amin, ya ɗauki socks ɗin shi ya fice a falon. Amal ce ta miƙe da hanzari ta shige kicin ta haɗo dukkan kayan abinci ta fito da shi. Duban ta Anni ta yi, ko za ta ƙyale su akan komai banda wannan. Daga daren jiya zuwa wunin yau ta gama ta auren Khalifa tattare da Aisha.
Ta gano haske da albarka mai tarin yawa tattare da ita, saboda faɗar ma'aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, ita kunya dukkaninta alkhairi ce, duk inda kaga kunya to akwai alheri biye da ita. To amma ko me za ta yi, ta san sai ta yi shi cikin hikima. Dole ta shiga tarairayan Kalifan da Aisha ba tare da sun gane ba, dole ta tattayi wani abu a kai. Ai daga yau Allah ya hutashe ku Amal, tunda tsohon tuzuru yayan naku ya yi aure. Bai wa Aisha ta miƙa masa kawai, har cikin ranta bata ji daɗi ba, amma ba yadda ta iya, haka ta miƙa mata, ta sa hannu ta amsa. Cike da fargaba ta tura ƙofar gami da sallama, tsit falon ya ji, alamun ba kowa ciki, sai ta yi tsaye tana tunanin inda za ta ajiye kayan, kada ta yi ba daidai ba. Ƙarar buɗe ɗaya daga cikin ƙofofin falon ya ja hankalinta. Khalifa ne ke fitowa daga ɗakin. Boxer ne a jikin shi da singlet, da alama bai yi zaton samun mutum a falon ba. Don ruwa ya fito ɗauka, da hanzari ya koma ya ɗan tura ƙofar sannan ya ce ta ajiye saman tebur, ta jira fitowar shi. Jikinta na ɗan ɓari ta yi yadda ya ce. Mukulli ya sa a ƙofar ya cire kayan shi ya shiga wanka. Kusan awa guda kafin ya sake fitowa cikin shigar ƙananan kaya. Ba ƙaramin kyau suka yi masa ba, sai ƙamshin turare mai sanyi ke tashi daga jikinsa. Turaren ya kai mata ko ina, sai dai ta kasa ɗaga ido ta dube shi, har ya zauna ƙasan kafet kamar yadda ya same ta. Ta yi zaton abincin zai fara tambaya, sai ta ji ya ce, "An kawo miki kayanki, ki duba idan akwai abin da babu sai ki yi magana. Babu baƙunta, ba nauyin baki. Kin ga Anni ta soma damuwa da rashin sakewarki. Ba na son kuma ta zarge ni. Ki yi ƙoƙari ki zama normal." "To na gode," ta faɗa tana wasa da yatsunta. Kallonta yake yana karantar ta, ya lura halayyarta kenan. Sai ya dinga kwatanta yaya take iya zama da Asma'u mai surutu, rawar kai, wulaƙanci da izgili. And sai kuma ya ɗan yi shiru sannan ya ɗora. Baki san komai a kaina ba, baki taɓa kuma tambaya ta ba. Duk da maybe baki da interest ne a kai, amma ya zama dole for now ki san wasu abubuwa. Ni ne ɗa na fari gurin Anni, ina da ƙanne guda uku, maza biyu, mace ɗaya. Sai dai macen Allah ya yi mata rasuwa. Ya ƙara shi magana da wani irin tone wanda ke nuna akwai abin da ya soki zuciyar shi. Allah ya yi mata rahama. Ta furta, ita ma tana tuna nata mahaifin. Amin ya Allah, mu huɗu ne gidan nan, sai dai ba mu huɗu muke zama ba. Akwai cousin ɗina, yaran yayye da ƙannen mahaifina, ‘yan mata da ke yawan zuwa, yawancinsu suna da manufarsu ta zuwa. Daga yanzu kuma zuwa kowane lokaci za ki iya ganin wata ko waɗansu sun zo. Main point ɗin shine ba na so ki sake da kowa don ba na son raini. Ba na son ki yi hira da kowa, ki gaya mata matsalarki ko wani abu da ya shafe ki ko ya shafi rayuwarki. And ba na so ki dinga nuna rashin sabo ko baƙunta tsakanina da ke. Let us pretend like husband and wife that are loving each other. Ina fatan kin fahimta. Kai ta gyaɗa mishi, gefe ɗaya na zuciyarta tana tunanin wane ɗaurin ɓoye ne shi kuma tsakaninsa da danginsa. Idan lokaci yayi zaki san komai, ya furta kamar ya san me take kismawa a ranta. Tunanin ta katse, ta gabatar masa da abinci, ta zuba masa komai ya fara ci, yana so ya tashar TV da ke ci zuwa wata, wanda kusan duka labaran kasuwanci suke. Bai yi nisa da soma cin ba, ya dube ta ta gefen ido. Bai san ko ta ci abinci ba ko bata ci ba, sai dai bai san ta yaya zai tambaye ta ba. Bai so ta ga kamar ya takura ta, amma sai yake jin idan bai tambaye ta ba, kamar bai sauke nauyin da Allah ya ɗora a kan shi ba. Kin ci naki ne? Kai ta gyaɗa masa bayan ta ɗan dube shi kaɗan tana jin daɗi cikin ranta. Yau wani ya damu da cin abincinta. Ta ci ko bata ci ba, kalmar da bata taɓa jin daga bakin wani nata ba. Shiru yayi, bai sake magana ba. Bai ci da wani yawa ba, ta ga ya ture, ya tsiyayi wani ruwa mai ɗumi wanda bata san na meye ba, don bai kama da ruwan shayi. Ya sha, bedroom ya koma ya sake ɗauro alwala ya fito yana goge hannunsa da suke da lemar ruwa da hankicif. Zan fita sallah, ki jira ni idan na dawo za mu fita dinner. Haka al'adar gidan take. Kai ta gaɗa masa, ya sa kai ya fice. A inda ta yi sallar magariba ta ci gaba da zama duk jikinta ba ta jin daɗi, saboda ta riga ta saba da wanka sau biyu, gashi tun kayan jiya ne jikinta bata cire ba, bare ta sake wani wankan. Kayan nata da ya ce an ɗauko bata gansu ba, da ko kayan sai ta sauya. Sai da aka idar da sallar isha ta ji shigowarsa yana waya. Ta lura yana da yawan mu'amala da waya. Sai da ya gama sannan ya dube ta kaɗan ya kau da kai. Waɗannan kayan ba su ishe ki ba hakan nan? Ina tunanin tun na jiya ne ko? Ya faɗa cikin basarwa yana ci gaba da latsa wayar shi. Kunya ta ji ta ɗan kama ta, yanzu haka sai ya tsammaci ita ɗin ƙazama ce, sai ta rasa abin cewa. Ina tunanin ba haka amare suke ba a washe garin da aka kai su. Let me ask, ya faɗa yana lalubar wata lamba a wayarsa. Bugu uku ta shiga, suka gaisa sannan ta jiyo yana tambayar daga can ɓangaren, aka bashi amsa.
"Thanks," ya ce yana kashe wayar. Ce mishi aka yi ban sani ba da zai tambaye ta? Ta faɗa a ranta. Bai ce da ita komai ba, ya sake kiran wani layi. Magana yayi da bata fi saƙon ba, ya kashe. Yana tsaye yana ci gaba da latsa wayar shi aka yi knocking. Ya zura waya aljihu ya nufi ƙofa ya buɗe. Ƙaramin akwati ne ya shigo da shi, baby pink da adon golden, mai azabar kyau da ɗaukar ido. Gabanta ya ajiye yana gyara hannun rigar shi ya ce, "Ki shirya sai mu fita. Kina iya using ɗin toilet ɗin bedroom ɗina." Jim tai kamar ba za ta ce komai ba. Nauyi take ji tana raya kada dai a ce kallon ƙazama yake mata ko yaya. Amma maganar shi akan hanya take, bai kamata ta ci gaba da zama haka ba. Ita kanta ta san akwai matsala tunda baƙuwa take wajen al'ummar gidan, kar su zaci haka ɗabi'ar ta take.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.